Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ma'aikata ne suka shigo suna tambayar sunayenmu tare da bincikar kayanmu. Haka suka gama suka fita. Direba ya ƙara ɗaukar hanya. Ba mu tsaya ba sai a wani gari mai suna Tawa. Sallah muka yi, daga bisani muka ɗora da tafiya. Ba mu ƙara tsayuwa ba sai sau ɗaya muna gab da shiga Agadas muka zo gun wasu ma'aikata marasa mutunci. Sauke mu suka yi gaba ɗaya daga motar suna tambayar mu takaddun hanya. Akwai takaddun da muka ba da kuɗi aka ba mu, da muka nuna musu suka ce a'a, sai dai mu ba da kuɗi. A nan fa aka yi ta dambarwa da mu, zaro wasu canji muka yi muka ce musu su ne ragowar kuɗinmu, suka ce ai kuwa da alama ba ma son tafiya. Shiru muka yi muna kallon su. Mu mu huɗu ne muka rage a tsaye, ni da abokina sai kuma wasu mutum biyu da ban san su ba. Har motar ta fara tafiya, suka karɓi canjin da ke hannunmu suka ce mu tafi, da gudu muka ƙarasa muka shiga mota, direba ya ɗora da tafiya. Ba mu sake tsayuwa ba sai a garin Agadas, gidan motar Al'izza muka sauka, muna sauka masu babura suka yo kanmu suna tambayar akwai mai tafiya. Ɗaya daga cikin masu baburan muka nufa, muka nemi alfarma ya ba mu aron wayar shi, mu kira ɗan kamasho ɗin da za mu sauka a gunsa mai suna Ashiru. Kiransa muka yi ta yi bai ɗauka ba, sai daga bisani ya ɗaga, muka yi masa bayani mu ne wanda Suleiman ya turo daga Kano, ya ce ya gane mu. A nan ya kwatanta wa mai mashin ɗin inda zai kai mu. Mashina guda biyu muka hau, kasancewar muna da kaya, bakin wata kwantena muka tsaya, ƙirar langa-langa. Ba mu jima da sauka ba ya ƙaraso. Gaisawa muka yi da shi, kafin ya buɗe mana gurin muka aje kayanmu, don kuwa mun gaji sosai. Ajiye kayan muka yi muka fito neman abin da za mu sa wa cikinmu. Ba mu samo komai ba, ruwa muka siyo muka juyo zuwa masaukinmu, kasancewar muna da sauran guzuri a jakarmu. Bayan mun dawo ya ce mana shi zai tafi, amma ga makullin gurin idan za mu fita mu kulle, muka ce to. A nan yake shaida mana cewar kwamba za ta tashi ranar Litinin, a taƙaice dai za mu yi kwana 2 a cikin Agadas kafin mu tashi, muka ce to Allah ya nuna mana. Sabuwar hira muka ɗora har zuwa bayan magariba. Bayan mun yi sallah muka fito, muka je wata 'yar kasuwa da ke gefen gurin, a nan muka sai abinci gun wata mai tuwo. Washe gari misalin ƙarfe 10 sai ga mai gurin ya zo, kasancewar gurin kamar masana'antarsa ce. Bayan ya zo ne na roƙe shi alfarma ya bani aron wayarsa zan kira 'ya'yan ƙannen mahaifiyata da ke garin. Nambar mutum biyu na kira tare da kwatanta musu inda na sauka, aka ce to za a turo mashin ya ɗauke ni. Na ce to. Misalin ƙarfe 2 mashin ya zo ɗauka ta, na ce wa abokina ya zo mu tafi, ya ce min a'a na je na dawo amma kar na zauna, na ce to shi kenan. Tarba suka yi min sosai suna ta murna da zuwana, kasancewar ban taɓa zuwa ba, kuma a cikinsu ma mutum ɗaya na sani mai suna Akaka. Bayan na zauna mun gaisa, nake ba su labarin a hanya nake, dama biyowa ne mu gaisa. Mamaki ne ya kama su sosai da na ce musu Libya zani, a nan suka yi ta min tambayoyi. Ɗaya daga cikinsu ce ta ce min, kuma mamma ta san Libya za ka ta barka ka taho? Na ce mata eh mana. A ƙasan zuciyata kuwa tunowa nai da irin ƙaryar da na yi wa 'yan uwana, domin kuwa a gida babu wanda ya san Libya zani. Kawai dai na ce musu zan je gaban Agadas saboda ina gudun kar a hana ni. Ɗaya daga cikinsu ne ya katse ni da tunanin da nake yi ta hanyar ce min dama za ka haƙura mu zauna a nan mu dinga safarar goro daga Zandar zuwa Dirku. Na ce mishi a'a. Mun sha hira sosai, daga bisani na ce musu zan koma masaukinmu saboda ina tare da abokina. Suka ce to idan an jima za su zo gona. Na ce to ba damuwa. Mashin na hau ya maida ni gun abokina wato masaukinmu. Ina zuwa na ce mishi ya taso mu ɗan zagaye gari. Ya ce to ba mu san inda za mu ba, gashi muna son yawo. Kawai sai muka yanke hukuncin komawa bakin tashar da aka sauke mu jiya, kasancewar akwai kasuwa a wajen, wataƙila mu ga abin da ran mu ke so mu siyo. Bayan mun dawo ne muka tarar da wasu 'yan Nijar mutum uku, shi kuma mai wajen yana ciki. Kallo ɗaya za ka yi musu, ka gane matafiya ne. Waje muka samu muka zauna, hirar da suke yi ce ta sa muka gane daga Libya suke, su kuma sun dawo. Ganin abin nasu ba mai karewa ba ne, muka shiga cikin shagon muka bar su a waje. Muna zaune, ɗaya daga cikinsu ya shigo ya sa wayar shi a caji, suka fita, ba mu san ina suka yi ba. Muna zaune shi ma mai shagon ya fita, shi da wani abokin shi. Gurin ya rage saura mu biyu, ni da abokina Saifullahi, muna tsaka da hira. Wani mutum ya shigo shagon yana tambayar ina Ashiru, muka ce baya nan, amma yanzu zai dawo. Ya ce mana bargo ya zo siya, amma bari ya duba kafin mai gun ya zo. Ya shigo ya fara ɗaga barguna, ashe idon shi ya kai kan wayar wannan bawan Allah da ya dawo daga Libya. Ba mu lura ya ganta ba, sai ji muka ya ce bari ma dai ya je kawai gobe ya dawo.
Muka ce mai to abinka da gun jama'a, mu kuma har zuwa lokacin hankalinmu bai kai gun ba. Muna zaune muna hira, wannan matasan suka dawo, mai waya ya shigo da niyyar ɗaukar wayarsa, dubawar da zai yi ya ga babu waya. Ya tambaye mu, muka ce ba mu sani ba, tunda ba mu ya ba waya ya ce mu aje masa ba, kuma ya aje ta ne tun mai gun nana. Abu kamar wasa, ƙaramin magana ta zama babba, domin kuwa duban duniya babu waya, muka ce ya kira Ashiru ya ji ko tana gunsa. Aka yi ta kiran Ashiru, shi ma bai yi picking call ba, har dai muka yi sallar la'asar. Bayan an yi sallah ne ya zo aka tambaye shi ya ce shi bai ga waya ba, nan dai aka yi ta hayaniya suna cewa su sai an biya su wayarsu. Babu abin da ya ɗaga mana hankali tunda ba mu muka ɗauki waya ba. Ana shirin magariba ne mai wajen ya zo tare da wasu mutane guda biyu. Kana ganin su kaga 'yan Najeriya, domin ba yaban kai ba, mu ɗin ba ma ɓuya. Suna zuwa yake tambayar mu, ina samarin nan masu waya? Muka ce ba mu san inda suke ba. Ya sake tambayar mu, an ga wayar kuwa? Muka ce a'a. A nan muka yi sallar magariba muna zaune, sai ga ɗaya daga cikin dangin mamana da na je gunsu ta kawo mana abinci, sannan nake faɗa mata gobe insha Allah za mu tafi. Ta ce to za ta dawo da safe. Tana tafiya muka dira akan abincin mu mu huɗu tare da abokan tafiyar mu mutum biyu da suka zo. Bayan mun ci abincin mun yi sallah ne muka fara sabuwar hira da su, a nan suke ba mu labarin sa a taƙaice. Haifaffun jihar Kano ne, sun shaida mana 'yan Hotoro ne su, kuma 'yan uwan juna ne, suna da ɗan uwa a Libya, gurin shi za su. A nan mu ma muka sanar da su sunanmu da inda muka dosa, mun ji daɗin haɗuwa da su sosai. A nan muka ba su labarin ɓatan wayar da aka sace, sun taya mu alhinin abin, haka dai muka yi ta hira har bacci ya kwashe mu, don a ranar tare muka kwana. Washe gari da sassafe sai ga mutum biyu daga cikin dangin mamana sun zo wajena mai sallama. Sosai na ga karamci a gurin mutanen, don kuwa guzuri sosai suka kawo mana har da kuɗi. Kin karɓar kuɗin na yi, suka takura min sai na karɓa, haka dai na karɓa ina musu godiya. Bayan sun tafi ne masu waya suka zo, ni har na manta da su ma, a nan aka sake tada magana. Ganin za su ɗora mana laifi, muka nuna musu haifaffun 'yan Kano ne mu, ba daga Sabara muka fito ba, babu wata buɗewar ido da za su nuna mana. Ganin abin zai zama rigima, ya sa Nasir da Faruk suka shiga zancen, a nan suka yi mana sulhu kan cewar za a biya su. A nan Nasir yake cewa mu yi haƙuri mu ba su wayar da ke hannunmu. Ƙirar Joni sabuwa ce, mu fuskanci abin da yake gabanmu, ita dama tafiya ta gaji ƙalubale. Ba mu yi dogon tunani ba muka amince, saboda mu a wannan lokacin ba mu da wani buri da ya wuce mu bar Agadas. Shiri muke sosai don ya ce mana mota ta kusa zuwa, kuma da ta zo za mu wuce. Ba mu gama shiryawa ba mota ta zo. A gaggauce muka ƙarasa muka fito, muka shiga cikin mota ƙirar Hilux mai buɗaɗɗen baya. Assalamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Affan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.